Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign wanda Malam Mubarak yake gabatarwa. A kullum muna yin bayani dangane da wannan gidauniya, irin yadda take kawo al'ummar Annabi ci gaba ta ɓangare daban-daban, musamman ɓangaren magunguna ko ɓangaren zamantakewa na rayuwa. Kamar yadda kuka sani cewa wannan gidauniya takan ba da fom idan kana da buƙatar za ka yi aure, za a duba sunan matar da ya dace da kai ko kuma a duba sunan mijin da ya dace da ke don a haɗa ku wannan aure. Sannan kuma malam yakan ba da magunguna musamman wanda suka shafi ainihin cuta mai karya garkuwar jiki ko kuma cuta mai ainihin shanye ɓarin jiki. In Allah ya yarda, da dukkanin abubuwan da kuka ji, za ku iya malam magana ta waɗannan lambobi kamar yadda kuke gani insha Allah, ko ku kira shi kai tsaye ko ku mai magana ta WhatsApp. Ba tare da ɓata lokaci ba, a yau akaramakallahu za mu shiga cikin shirin namu don kai mana magana ko kai mana bayani dangane da ainihin shigar rana burujin Jauza'a. Akaramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق فصل الآيات لقوم يعلمون. وقال تعالى: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وجعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. To alhamdulillahi, kamar yadda muka sani, duk idan rana ta shiga kowane burji muna bayanin yanayin kasancewan yadda duniya za ta kasance da kuma irin alkhairan da zai zo. To insha Allah wannan za mu bayani akan shigan rana burjin Jauza'a. Insha Allah idan lokaci ya bamu za mu kawo wasu bayanan akan burjin Jauza'a nan gaba. Duk da dai cewa da idan rana ta shiga burji mukan yi dogon bayani akan wannan burji. To Allah da za mu dawo da wannan tsarin a ko da nan da bayan sallah ne. Idan kuma Allah ya bamu iko a wannan burjin mun ga an samu lokaci, to za a iya jin wasu karatuttukan ban da wannan. In kuma ba a samu lokaci ba, to a burjin a Sultanu ma zo da wannan insha Allah. To alhamdulillahi, a duk sanda wato rana takan shiga wannan burji na Jauza'a, alkhairai sukan zo daban-daban a al'amuran yau da kullum a duniya. Sannan kuma a wannan lokaci na shiga rana burjin Jauza'a, yakan shiga ne daga, wato yanzu muna watan menene?
Muna watan
Yanzu muna watan June ko?
A Mayu.
Ai, muna watan May. To yakan shiga daga watan May ne zuwa June. Yawa, daga 21 May zuwa 22 June. Ai zuwa 20 June. To in Allah ya yarda, abin da zai faru a duniya a wannan yanayi da muke ciki daga wannan lokaci zuwa 20 June, akwai buƙatar masu mulki a gun talakawa. Ma'ana masu mulki za su yi ta buƙatuwa zuwa ga talakawa. 'Yan siyasa za su yi ta kamfen ko kuma su yi ta ɓullowa da wasu abubuwa wanda za su ja hankalin mutane. Akwai kuma yawaitar kai buƙata a gun masu mulki. Su ma kuma talakawa da.